Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi umarnin ƙwararren bincike a kan sabon jerin sunayen mambobin hukumomin gudanarwar manyan makarantun gaba da sakandare na ƙasa da aka sanar kafin a kai ga rantsar da su. A wata sanarwa da mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa akan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a yau Alhamis, ya ce Shugaba Tinubu ya yi umarnin a sake duba sunayen. Da alama umarnin shugaban ƙasar ya biyo bayan watsi da jerin sunayen da ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU da ƙungiyar malaman kwalejin Polytechnics ta ASUU ɗin suka yi, tare da buƙatar sake nazarin sunayen. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rushe masarautu biyar a jihar, wanda gwamnatin tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta kafa. A zamanta a yau Alhamis ne Majalisar Dokokin ta sake sabuwar doka da ta ƙirƙira da sabbin masarautu a shekarar 2019, wanda hakan yake nufin an komo da tsohuwar dokar da aka kafa a masarautar Kano. Sabbin masarautun biyar ɗin da aka rushe sun ƙunshi Kano, Bichi, Ƙaraye, Gaya da kuma Rano. Wata babban kotun jihar Oyo da ke zamanta a Ibadan, babban birnin jihar, ta zartar da hukuncin baiwa ɗalibai mata a makarantar sakandaren jami'ar Ibadan 'yancin sanya hijabi a saman kayan makarantunsu. Alƙalin kotun, mai shari'a Moshood Ishola, shi ne ya zartar da hukuncin a jiya, inda ya ce hukumar wannan makarantar ko kuma wani ma'aikatar ba su da ikon hana ɗalibai 'yancinsu na addini kamar yadda dokokin ƙasar nan ta suka tanadar. Ma'aikatar tsaron Nijar ta bayyana cewa wasu 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi sun hallaka sojojin ƙasar guda biyu da wasu fararen hula a ƙauyen Talaba da ke yankin Tillaberi. Ma'aikatan tsaron ya ce 'yan ta'addan sun kai farmaki a ƙauyen, wanda yake da tazarar kilomita 100 daga gabashin babban birnin Yamai, akan babura kusan guda 20. Ma'aikatar ta kuma ce maharan guda uku sun mutu a wata arangama da aka yi da su, a yayin da kuma hukumomi ke ci gaba da laliben sauran. A yau Alhamis ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta faɗi sunan tsohon mai horaswar Real Madrid da ƙasar Spain Julen Lopetegui a matsayin sabon mai horaswanta bayan tafiyar David Moyes daga ƙungiyar. Lopetegui zai fara aiki ne a hukumance da ƙungiyar a ranar 1 ga watan Yunin wannan shekarar bayan tafiyar Moyes ɗin a ƙarshen wannan kakar wasannin ta bana.